Bambanci tsakanin haɗuwar kai da rabuwar kai, ko kuma saɓani da rashin saɓani. Kalmar saɓani da rabuwar kai kalmomi ne da suke tafiya tare, kuma wasu lokutan ma akan yi kuskuren ba su ma'ana iri ɗaya. To meye bambanci tsakanin rabuwar kai da kuma saɓani? Shin saɓani shine rabuwar kai, ko rabuwar kai shine saɓani? Ko kuma shin saɓani shi yake haifar da rabuwar kai, ko rabuwar kai shi yake haifar da saɓani? Shin a cikin saɓani akwai wanda aka karɓa, akwai wanda ba a karɓa ba, akwai wanda aka yarda da shi, akwai wanda ba a yarda da shi ba? Haka nan a cikin saɓani ko kuma rabuwar kai akwai inda rabuwar kai take da amfani ko ba ta da amfani. Sannan menene abin da ya jawo rashin haɗin kan musulmi, tare da cewa yanzu ko ina a duniya ba a cin nasara, wala a siyasa, wala a tattalin arziki, wala a zamantakewa, wala a addini ma, dole sai an samu haɗin kai da fahimtar juna. To me ya jawo musulmi muka zamo ƙungiya-ƙungiya, muka zamo ɗariƙa-ɗariƙa, muka zamo firak, wato firƙa-firƙa? Shin wannan abun zai iya yiwuwa a iya kawo fahimta tsakanin firƙoƙi da tsakanin ƙungiyoyi da tsakanin ɗariƙu? Me yasa kullum ake ƙara samun ɓarkewa tsakanin ɗariƙu da ƙungiyoyi? Wataƙila saɓani wasu lokutan yakan zama tsakanin ɗariƙa ne da ƙungiya. Ana nan ana nan kuma sai ka ga ƙungiya da ƙungiya, ɗariƙa da ɗariƙa. A cikin ɗariƙa guda sai ka ga an kasu kashi-kashi, haka a cikin ƙungiya sai ka ga an kasu kashi-kashi. Wasu lokutan ma ka ga ƙungiyoyin suna tafiya suna rassa, suna tafiya suna ƙara fashewa, suna ƙara darewa, suna ƙara rarrabuwa. Haka su ma ɗariƙun, su ma sai ka ga ana tafiya ana darewa, ana rabuwa, ana samun ƙara ɓarkewa da kuma tarwatsewa. To duk me ya jawo wannan al'amarin, kuma wace hanya za a bi a kawo ƙarshen wannan abu in zai yiwu, ko a'a yana cikin abubuwan da ba za a iya kawo ƙarshen su ba? Ko meye dalili ya jawo yawan saɓani, menene kuma dalilin da ya jawo rarrabuwa da ƙungiyoyi? Haka wannan maudu'i zai ɗauke mu da faɗi tunda yana da faɗi, amma yau za mu fara ne da ma'anar tafarruq da ikhtilaf. Mene ba tsakanin iftiraq da kuma ma'anan tafarruq a wajen wato malamai, domin abin yana da faɗi kuma ta nan za mu fara kafin mu zo akan dalilai da suka jawo ake samun saɓani da kuma rarrabuwa. Shi al-iftiraq, in an ce wato rarrabuwa, saɓani, rarrabuwa, kenan saɓani za a iya yin saɓani ana tare guri guda, amma kuma rarrabuwa za ta zama kenan ita ce mafi tsanani daga saɓani, kuma saɓani zai iya haifar da rarrabuwa, kuma dama tabbas rarrabuwa sai ta haifar da saɓani. To kalman al-iftiraq shine khilaful jama'atu wal ijtima'i wal jam'i. Idan a larabci aka ce al-iftiraq ala wazni ifti'al, iftaraqa yaftariqu iftiraqan, ifta'ala yafta'ilu ifti'alan, to wannan shine khilaful jama'ati wal ijtima'i wal jam'i. Idan aka samu ɗayan ukun nan ba su samu ba, to sai a kira wannan abin iftaraqa yaftariqu, wasa taftariqu ummati, taftariqu, iftaraqa yaftariqu iftiraqan, wato an gina shi ala wazni ifta'ala. Wannan khilaful jama'ati wal ijtima'i wal jam'i. Idan aka samu rashin jama'a, wato haɗuwa guri guda, wal ijtima'i da rashin tattaruwa guri guda, wal jam'i da rashin taruwa guri guda, to sai a ce iftaraqa yaftariqu iftiraqan, iftaraqu, sun rarrabu. Shine Allah ta'ala a cikin sura ta 103 cikin suratu Ali Imran, ko kuma aya ta 103 a cikin suratu Ali Imran, Allah ta'ala ce wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riƙo da igiyar Allah gaba ɗaya, kada ku rarrabu. Ba'dal ijtima'i kenan, bayan kun haɗin, domin sai abu yana haɗe sannan ake cewa ya rarrabu. In ko dama tun asali a rarrabe yake, to ba a maganan kuma ya haɗu, sai dai a maganan kuma haɗuwa bayan saɓani ko kuma saɓani bayan haɗuwa. Da haka aliftiraku shine al-inqisamu, rarrabuwa kashi-kashi, wal mufaraqatu da kuma kowa ya koma gefe, wal mubayanatu da kuma a samu bambanci, Da haka suna ake kiransa furqa. Wal ismu furqa. Ana cewa tafaraqal qaumu, jama'a sun rarrabu, faraqa ba'duhum ba'da, idan shashi suka yi watsi da shashi. Wal firqatu shine at-ta'ifatu minan nas. Firqa kuma yana nufin wani yanki ko wata jama'a ko wata tawaga ko wani dandazo na mutane. Shi kuma fariqu shine aktharu minhu, mai yawa. An ce firaq jam'u firqa, wato karkasuwa kenan da rarrabuwa. Wal firaqu kuma shine at-tafariqu baina shay'aini, abubuwa guda biyu su rabu, su bambantu, su zama saɓani. Wat tafarruqu kuma shine wal ikhtilafu, shine al ikhtilafu, al iftiraqu, shine at tafarruqu wal iftiraqu. Wasu malamai sun ce at tafarruqu wal iftiraqu duk ma'anansu wato ɗaya ne. Wa minhum man yaj'alu at-tafarruqa lil abdani wal iftiraqa fil kalami. Wasu malaman suka ce at-tafarruqu idan da wani da wani ba sa haɗuwa kwata-kwata a guri ɗaya su zauna guri guda, to sai a ce an samu at-tafarruq, shine yafi koma zuwa ga al-abdan, mutumin da ba za ka iya zama guri guda da shi ba, wanda ake cewa suna ga ba sa ga maciji. Ka san mafi tsananin gaba a wajen Bahaushe shine ba a ga maciji. Me ma'anan ba a ga maciji? Wato da za ka hango maciji a bayan mutum, shi ya juyo yana kallon ka, kai kuma kana kallonsa, kaga kana kallo bayansa kenan, shi ma yana kallo bayanka. To saboda tsananin gabar da kuke yi da shi, da za ka hango maciji ya taho wanda shi baya ganinsa saboda kai yake kallo, kai ko kana kallonsa, kana kallon bayansa, ma'ana kana ganin maciji zai cuce shi, amma saboda saɓanin da ke tsakaninku ba za ka ce masa ga maciji nan ba, domin ya ɗauki izina, domin ya ɗauki wato hanyar da zai kare kansa. To wannan shine mafi tsananin, wato shi ake kira at-tafarruqu lil abdani wal iftiraqu fil kalami. Idan ku kuna iya zama guri guda amma kalmar ku ba ta haɗuwa, duk sanda ka faɗi kace ja sai ya ce baƙi, duk sanda kace fari sai ya ce baƙi, in kace ai gabas sai ya ce ai yamma, in kace ai kudu sai ya ce arewa, in kace ai sama sai ya ce ai ƙasa, in kace a tsaya sai ya ce a tafi, in kace ai shiru sai ya ce ai magana, in kace a zauna sai ya ce a tashi. To wannan shine al-iftiraqu fil kalami wat tafarruqu lil abdani. Wasu malaman sun bambanta tsakanin cewa shi at-tafarruqu ana faɗarsa ne akan mutanen da ba sa iya zama guri guda. Shi kuma al-iftiraqu ana amfani da shi akan waɗanda kalmar su ba ta zama guda. Wat tafarruqu wat tafriqatu at-tabdidu wat tamziqu. Idan abu ya zama ya tarwatse, ya yayyage, ya kikkece, ya ɓaɓɓarke, ya tsatsage, ya wawwatse, to sai a kira shi at-tafarruqu wat tafriqatu. Da haka a dunkule al-iftiraqu fi lugha ya duru haula ma'ani. Shi at-tafarruqu ko al-iftiraqu a harshen Larabci yana ɗaukan ma'anoni kamar guda haka. Na farko, al-inqita'u, duka abin da ya yanke, dukkan abin da ya tsage ko abin da ya yanke ko ya tsage ko ya fashe, to wannan ana kiransa al-iftiraqu. Al-iftiraqu idan abu ya tarwatse, ya watse, ya fashe, ya tsage. Sannan al-infisalu, haka al-infisal, al-inqita'u, yankakken abu, tsinkakken abu, yankakken abu tsinkakke, to ana kiransa a al-iftiraqu. Sannan al-infisalu, rababbun abubuwa guda biyu, su ma ana kiransu al-iftiraqu. Sannan al-mubayanatu, abin da ya nisa da juna, shi ma ana kiransa al-iftiraqu. Wal inqisamu, haka abin da ya rarrabu, da yana haɗe ya rarrabu, to shi ma ana kiransa al-iftiraqu. Wannan mutum ya koma cikin Lisanul Arab Ibn Manzur, juz'i na 10 shafi na 299, ko kuma As-Siha na Jauhari, juz'i na 4 shafi na abin nan, za a samu wannan wato bayani. Kenan a taƙaice dai ma'anan aliftiraku wa tafarruqu suna zuwa da ma'anoni daban-daban. Daga cikin ma'anoninsa shine aliftiraku yakan zo da wato rarrabuwa da kekkecewa da tsatsagewa da yayyagewa da rashin haɗuwa. Sannan kuma an ce at-tafarruqu, at-tafa'ulu, tafa'ala ya tafa'alu tafa'ulan, shine abin da waɗanda jikinsu baya haɗuwa guri guda, ba sa iya zama guri guda. Gaba ta kai da in wannan ya zo sai wannan ya tafi, in wannan yana nan sai wannan ya ƙi tsayawa.
To idan aka kai wannan matsayi, to a nan ne ake samun wato a ce tafarraqu. Idan kuma za su iya zama guri guda, a tebur guda, har ma a gida ɗaya ko a ƙungiya ɗaya ko a cikin jama'a ɗaya, amma maganar su ba ta haɗuwa, sai a ce iftaraku, ba za a ce tafarraqu ba, sai a ce iftaraku. Ma'ana suna ikhtalafu, sai a ce iftaraku, ma'ana saboda suna iya haɗuwa guri guda, amma ko maganar su ba ta zama guri ɗaya. To wannan shine abin da wasu malamai masana harshen Larabci waɗanda ake dogaro da ƙwarewarsu wajen ba wa kalmomi ɗaiɗaiku ma'anoni, musamman kuma aka yi amfani da wani ziyada na wazani da aka ɗora mata, kamar shi tafarruqu, ai kaga faraka ne asalinsa, aka yi tafa'ulu, ko kuma ifta'ala, ba za a ce tafarraqa, tafa'ala ya tafa'alu tafa'ulan, tafarraqa ya tafarraqu tafarruqan, wannan kuma iftaraqa yaftariqu iftiraqan. So da aka wazanin da aka ɗora su aka ya bambanta. To tunda asalin kalmar ɗaya ce dai, to amma dai wazanin da aka ɗora guda biyu ya bambanta. Da haka shi yasa ƙwararru a cikin harshen Larabci, gogaggu masana waɗanda ake dogaro da ƙwarewarsu, suka ba da wannan ma'ana kuma aka amince da ita. So da haka amma aliftiraku a fassarar malamai, wancan duk a ma'anar lugha ne, a tsananin harshen Larabci, kafin a zo ba ta ma'ana da malamai suka bata na istilahi ko na shari'a. Shi aliftiraku a cikin istilahin malamai yakan zo akan ma'anoni da dama. Na farko shine akwai at-tafarruqu fi dini wal ikhtilafu fihi, akwai saɓani a cikin addini. Wani saɓaninsa na siyasa ne, wani na ƙabilanci ne, wani na kasuwanci ne, wani na al'ada ne, wani na zamantakewa ne, wani na ra'ayi ne, wani na fahimta ne, wani gashi nan iri-iri. To amma mafi munin tafarruqu shine wanda aka yi a cikin addini, wal ikhtilafu fihi. To da haka ne muka koma cikin aya ta 103 wacce muka karanto ɗazu, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, ku yi riko da igiyan Allah kada ku rarraba. Al-Imam Shaukani cikin ƙwararrun malamai yana cewa amarahum subhanahu an yajtami'u. Yace ka kalli wannan aya zaka ga Allah yana umartar dukkan musulmi da su tattaru guda ala tamassuki bidinil islam aw bil qur'an, su yi riko da addinin musulunci ko su yi riko da alqur'ani, wanda duk abu ɗaya ne. In ka riƙe qur'ani ka riƙe musulunci, in ka riƙe musulunci dole ka riƙe qur'ani. Wa nahaw ana tafarruqin nashi an ikhtilafu fi dini, kuma ya ja kunnen su daga rarrabuwar da take faruwa saboda saɓani a cikin addini. Ashe muka zo bayani akan menene saɓani, za mu ga cewa saɓani daga shi ake farawa, ana tafiya ana tafiya kuma sai a koma tafarruqu wal ikhtilafu. To haka nan muka koma cikin Ali Imran ɗin ne, aya ta 105, za mu ga Allah ta'ala ya ce wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu. Anan Allah ta'ala ya haɗa abubuwan guda biyu a cikin aya guda. Wala takunu, kada ku kasance, kallazina tafarraqu wa ikhtalafu, ku zama kamar waɗanda tafarraqu wa ikhtalafu. Allah sai atafin ikhtalafu akan tafarraqu, wanda ke nufin kenan cewa at-tafarruqu yana da alaƙa da al-ikhtilafu, al-ikhtilafu yana da alaƙa da at-tafarruqu. To amma a nan sai aka gabatar da tafarraqu, ba a ce wa ikhtalafu wa tafarraqu ba. Sai Allah ta'ala ya ce wala takunu, ku musulmi kar ku kasance kallazina tafarraqu, kamar waɗanda suka rarrabu, wa ikhtalafu, suka yi saɓani. Malam Wahid yake cewa wala takunu kallazina tafarraqu da Allah ta'ala ya ce, ya'ani al-yahuda wan nasara tafarraqu bil adawati wal mukhalafati. Allah ta'ala da ya ce yana jan kunnen mu, yana gargaɗantar mu, yana wa'azantar mu kada mu kasance kamar waɗanda suka rarrabu suka yi saɓani. To shine Malam Wahidi yake cewa abin da ake nufi Yahudu da Nasara, domin su aka yi ta bayani a baya, sun samu wato rarrabuwa kuma sun samu adawa kuma sun samu saɓani. Sai Allah ya ce waqtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu, sun yi saɓani bayan hujjoji da dalilai gamsassu sun zo musu akan ga daidai. Kenan mafi yawan saɓani wata ran yakan zo ne bayan an ga gaskiya sai a kauce mata. Akwai saɓanin kauce ma gaskiya, akwai kuma saɓanin fahimtar gaskiya. Za mu zo mu ji bambanci tsakaninsu, saɓani a cikin bin gaskiya da kuma saɓanin rabuwa da gaskiya. Wato ita kanta gaskiyar ce aka fahimce ta ta fuskoki daban-daban. Akwai kuma lokacin da a'a, saɓani ɗaya gaskiya ne ɗaya ba gaskiya ba. Yanzu ba yadda za a yi da wanda ya ce Allah yana da ɗa da wanda ya ce Allah ba shi da ɗa a ce wannan ai ba matsala, saɓani ne.
Dole dai ya kasance ko yana da ɗan ko ba shi da ɗan. Ba zai yi a karɓi biyun ba, dole sai an watsar da ɗaya. In dai mutum ya ce Allah yana da ɗa, to kuma ya ɗauki wata aƙida da ba za ta haɗu da wanda ya ce Allah ba shi da ɗa ba. Haka wanda ya ɗauki aƙidan Allah bai haifa ba a haife shi ba, ba zai taɓa haɗuwa kuma da aƙida da ta ce Allah ya haifa ko kuma an haife shi ba. Saboda haka wannan shi ba zai taɓa yiwa a zama ɗaya a ce a'a ai a manta da saɓani. Za mu ji ma bayanin malamai akan me ake nufi da a manta. Shin shi saɓani za a iya manta shi ko sai dai a'a a fahimci saɓani, a fahimci saɓanin da zai iya yiwa a haɗu da shi da kuma saɓanin da ba za a iya haɗuwa da shi ba. Shine Allah ta'ala ce waqtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu, suka yi saɓani bayan, sai Allah ya ce bayan hujjoji gamsassu sun je musu, bayan sun samu hujjoji gamsassu sannan suka yi saɓanin. Ai saro firaqan mukhtalifina wa kitabuhum wahid, sun zamo a rarrabe kuma sun yi saɓani tare da cewa littafinsu guda ɗaya ne. Wani a cikin at-tafsir Wasit juz'i na 1 shafi na 475, wajen kuma a cikin tafsirin Shaukani juz'i na 1 shafi na 421. Daga ciki akwai faɗar Allah ta'ala a cikin suratul An'am aya ta 159, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'in innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'aluna. Allah ta'ala ya ce haƙiƙa waɗanda farraqu, sai ce dinahum, waɗanda suka rarraba addininsu, addinin ne suka rarraba shi, wa kanu shi'an, suka zamo ƙungiya ƙungiya, lasta minhum fi shay'in, kai baka kasance a tare da su ba a cikin komai, ay lasta fi shay'in minhum, kai baka cikin wani abu nasu, wato duk abin da suka kawo na saɓani to kai Annabi alaihi salatu wasallam da mabiyanka ba kwa ciki. Innama amruhum ila Allah, al'amarinsu yana ga Allah, thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. To Imam Sa'idi da ya zo yana magana a Sa'adi ko Sa'idi yana cewa yatawa'adu Allahu ta'ala alladhina farraqu dinahum, ya ce a nan gurin Allah yana jan kunnan waɗanda suka rarraba addininsu, ai shattatuhu, waɗanda suka tsatsaga shi, wa tafarraqu fi, suka rarrabu a cikin addini, wa kullun akhadha li nafsihi nasiban min al-asma'i, kowa daga ciki ya ɗauki wani suna ya sa ma kansa a cikin addinin, allati la tufidu al-insana fi dinihi shay'an, wadda ba ta amfanar da mutum komai a cikin addini. Yace kamar kal yahudiyya wan nasraniya wal majusiyya. Sai ba da misali da waɗannan guda uku waɗanda dama su ne ake buga misali da su, kada ai kama da Yahudu waɗanda suka san gaskiya suka take ta, ka ai kama da Nasara waɗanda suke aiki wurjanjan ba tare da sun san gaskiya ba, ka kuma ai kama da maguzawa waɗanda su dubbin ma babu, ba ilimi ba aiki. Shi ba ma guje shi ne wanda baya ilimi baya aiki, shi kuma Nasara shi ne wanda yake aiki ba ilimi, shi ko ba Yahude shi ne wanda ya san ilimi ya take. To haka duk mutumin da ya san ilimi ya take shi, to wannan mutumin ya ɗauki ɗabi'u irin na Yahudu. Da haka duk mai ilimin da baya aiki da shi, to ya fi kama da Yahudawa. Duk mutumin da yake aiki ba ilimi ya yi kama da Nasara. Duk mutumin da ya zauna ba ilimi ba aiki, to ya fi kama da bamaguji. Duk mutumin da kuma ya yi ilimi ya yi aiki, to ya bi tafarkin annabawa da mursalai da manzanni da kuma mutane na ƙwarai. Da haka hanya ce guda huɗu, sai ka zaɓa ma kanka. Karatu da aiki tafarkin annabawa da manzanni da mutanen kirki. Karatu ba aiki tafarkin Yahudu. Aiki ba karatu tafarkin Nasara. Ba karatu ba aiki tafarkin maguzawa. Zaka sai ka ɗauki wanda kake so ko wanda kake ga zai tsiratar da kai a duniya da lahira. Haka yake cewa wato waɗannan uku. Aw la yakamulu bihi imanu, ko kuma ya je ya aikata abin da ba ƙara maka imani zai ba. Kawai wata ƙungiya ta zo ta tsara wani aikin da in ka shiga, ko wata ɗariƙa ta tsara wani aikin da in ka shiga ba zai ƙara wa imaninka komai ba, ba zai taimake ka a lahira da komai ba, kawai zai ɓata maka lokaci ne. Bi an ya akhuza min shari'ati shay'an wa yaj'alahu dinahu. Wato kowa ya ɗebi wani abu a shari'a, ba zai ɗauki addinin gaba ɗaya ba, sai ya ɗauki wani abu kawai a cikin addinin ƙwaya ɗaya ya je ya ta kangama shi. Gashi gaskiya ne abin, Amma ba shi kaɗai ne addini ba. Amma sai ɗauki ƙwaya ɗaya ya watsi da ragowan hukunce-hukunce da shari'ar musulunci, ya ta ƙarfafa abu ɗaya, ta ƙarfafa abu ɗaya, har a san shi da wannan abin. Ya zama kuma sauran abubuwa na musulunci ko waɗanda suke daidai da wannan ko sama da wannan ko ƙasa da waɗannan ya watsar da su, abu ɗaya kawai yake ƙarfafawa. To kaga dole ƙungiya ku ta kafu ƙarƙashin abu ɗaya. An ɗauki abu ɗaya ana ta abin nan riri tashi, ana ta faɗaɗa shi. Wa yada'a mithlahu aw ma huwa aula minhu, kaji ya watsi da abin da yake daidai da abin da ya ɗauka ɗin, ko kuma ma ya watsi da abin da ya fi wannan muhimmanci. Kama huwa halu ahlil furqati min ahlil bid'i wad dalali wal mufarriqina lil umma. Yace kamar wanda wannan shine halin ma'abota zuwa da bid'o'i da masu zuwa da ɓata da kuma masu rarraba al'umma. Wa dallatil ayatul karimatu anna dina ya amuru bil ijtima'i wal itilafi. Wannan aya ta nuna mana cewa shi addini yana umarni ne da haɗuwar kai da kuma wato tattaruwa guri guda. Wa yanha anit tafarruqi wal ikhtilafi fi ahli dini. Sannan yana hani, yana jan kunne daga rarrabuwa da saɓani ga ma'abota addini. Wa fi sa'iri masailihil usuliyya wal furu'iyya. Haka nan a cikin ragowar mas'alolin addini wanda suka shafi asali kamar tauhidi da gaibiyat da kuma abubuwan da suka shafi furu'a na addini. Wannan tafsirin Sa'idi shafi na 282. Daga ciki akwai faɗar Annabi alaihi salatu wassalam da ya ce, innama halaka man kana qablakum bi ikhtilafihim fil kitabi. Yace abin da ya jawo waɗanda suka gabace ku suka halaka, ba komai ya halaka waɗanda suka gabace ku ba face saɓaninsu a wajen littafi, saɓanin bi da saɓanin bari. Wannan Imam Muslim ya rawaito hadisi mai lamba ta 2666 daga hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As. Imamun Nawawi, al-Imamun Nawawi ya ce al-muradu bi halaki man qablana huna halakuhum fi dini bi kufrihim wa ibtida'ihim. Yana sharhi akan wannan hadisi al-Imam Nawawi ya ce abin da ake nufi da halaka waɗanda suka gabace mu shine halakarsu a cikin addini saboda kafircinsu da kuma ƙirƙire-ƙirƙirensu. Fa hazzara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min mithli fi'lihim. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam yayi tsawa, ya ja kunne, ya mana gargaɗi kan cewa kan mu faɗa irin abin da suka faɗa. To wannan shine nau'i na farko na abin da ake kira wato at-tafarruq fi din. Sai kuma al-iftiraqu an jama'atil muslimin. Sai kuma rabuwa daga jama'ar musulmi, mutum ya balle ya daga cikin musulmi ya je ya kafa wani abu daban nasa. Hum umumu ummatil islam, abinda ake nufi tattaron dandazan tawagar taron jama'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya, mutum ya balle daga cikinsu. Fi ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam ashabihi radiyallahu anhu, mutum ya kauce ma abinda Annabi alaihi salatu wasallam yake kai a zamaninsa da wanda sahabbai suke kai, waɗanda suka gada daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda su ne aka yi istilahi. Don wani an ce Ahlus sunna sai ya ɗauka wata ƙungiya ce aka kafa ta wani mutum ko ta wata jama'a ko ta wata tawaga. In an ce Ahlus sunna ba ana nufin ƙungiyar malam wane ko jama'ar malam wane da aka yi mata rijista a ƙasa kaza ko a zamani kaza ko a guri kaza ko a lokaci kaza ko a yanayi kaza ba. A'a, ana nufin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka fahimci nassosi kamar yadda suke a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Za mu ji dalilin da yasa aka samu wato abin da ake kira mu'tazila, da abin da aka samu abin da ake kira khawarij, da abin da ake kira kuma rafida, da kuma abin da ake kira wato ƙadariya, da kuma wato abin da ake nufi da sauran ƙungiyoyi irin waɗannan kamar wato murji'a. Me yasa aka samu waɗannan usul ɗin guda biyar wanda duk wani saɓani a duniya da za a samu tsakanin musulmi baya fita daga wannan? Ko me yasa aka samu sunna da shi'a? Ko a ce ɗan shi'a ne, ko a ce ɗan Ahlus sunna ne, ko a ce ɗan shi'a ne, Me ya jawo ake samun wannan sunayen, kuma me ya haifar da su, kuma me ya jawo aka same su, wanda duk za mu ji daga wannan bayanai da muke gabatarwa insha Allahu. Kamar yadda na faɗa, wannan maudu'i ne mai faɗi wanda zai ɗauke mu halƙoƙi da dama. Shi yasa muka koma asalin kalmar mu ji menene abin da ake kira al-iftiraq wa tafarruq, kafin mu zo kuma al-ikhtilaf wal khilaf. To wannan sai ya jawo wanda ya fita daga ainihin tafarkin asali wanda Annabi alaihi salatu wassalam yake kai da sahabbansa, tunda dama ita ce makarantar. Makaranta ba ta samuwa sai da abu biyar. To makarantar Annabi sallallahu alaihi wasallama tana da abu biyar ɗin da ake buƙata domin kafa makaranta. Na farko malami, na biyu ɗalibai, na uku darasi, na huɗu tsarin koyarwa, na biyar a inda za a koyar. Saboda haka in ka kalli Annabi alaihi salatu wasallam da sahabbai, an cika waɗannan sharaɗin guda biyar na samun makaranta. Na farko malamin shine Annabi alaihi salatu wasalam, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. Da haka shine malamin da ke koyarwa. Da haka an samu malami wanda dama shine tushen makaranta. Duk makarantar da za a samu in ba malami to ba makaranta. So da haka an samu malami, an samu sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu shine tullab, waɗanda za a koya musu karatu, masu neman ilimin. To su ne sahabbai. Duk duniya ta yi ittifaki ɗaliban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne sahabbai. Da haka an samu malami, an samu sahabbai. Na uku shine darasi, menene za a koyar? To Allah ya gaya mana Alqur'ani, huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu fi dalalin mubin. Saboda haka darasin uku ne. Yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah. Da haka darasin farko, madda farko shine ana koya musu ayoyin Alqur'ani. Wa yu'allimuhum alkitaba, yana sanar da su alkitab. Sai mu koma ina menene kitab? Kitab shine Alqur'ani. Wal hikimata, menene hikima? Shine sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. In ka koma cikin surata abin nan ya ce wazkurna ma yutla, kenan ita kitab da sunna karanta sake. Wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikima. Tunda aka yi atsafin hikima akan kitab, ya nuna akwai mugayara, akwai bambanci. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karantar da abu biyu ne, alkitaba wal hikimata. Hikimata shine tadbiqin Qur'anin, aikata Qur'anin, wanda kuma shine sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam take fassara Alqur'ani, wacce take bayyana Qur'ani. Mun yi bayani akwai as-sunna al-mubayyina, akwai as-sunna al-mu'akkida, akwai as-sunna al-mustaqilla, wanda za mu je su a can gaba dangane ga wannan ma'anar. Saboda haka an samu kuma a darasin, an samu malami, an samu ɗalibai, sannan an samu manhajin koyarwar. Shine Allah ta'ala gaya masa, ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam manhajin da zai koyar ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. So ya faɗi hanyoyi guda uku. Ud'u ila sabili rabbika, qul hazihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Saboda haka manhajin shine kira zuwa ga tafarkin Allah bil hikimati, da amfani da hikima, wal mau'izatil hasana, da kyakkyawan wa'azi. Sannan in ta kama ai jayayya da wasu, wajadilhum billati hiya ahsan, ba hasan ba, in akwai hasan ayi amfani da ahsan wajen wayar da kai. To akan wannan ne hadisi ya zo wanda Imam Muslim mai lamba ta 1848 daga hadisin Abu Hurairah, man kharaja min at-ta'ati, wanda ya fita daga yin biyayya, wa faraqal jama'ata, ya rabu da jama'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kirki wata jama'a tasa ya jingina.